من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna takwas a ne 3 ga watan 8, watan Sha'aban 1445, 13 ga watan 2 2024. Za mu tashi darasi na 60 a cikin Muwaɗɗa Malik, Kitabul Jana'iz, babi na 10, babu ma ja'a fi dafnil mayyit, babun da ya zo cikin binne matacci. Idan Allah ya yi wa mutum cikawa, ainihin wato a binne shi. Wannan binnewar gata ce, in ma ka samu binnewar kenan. Wani ma gawan ma ba a ganta ba balle a binne ta. To in Allah ya sa an ga gawa, ko da wani shashi ne na jiki, Musulunci ya yarda a wa mutum sutura a kuma binne shi. Wannan binnewar kuma gata ne. Musulunci ya yi haka, kuma Annabi alaihi salatu wassalam an binne shi. Shine ma Abu Attahiya yake cewa yuslimul mar'a akhuhu, yuslimul mar'a akhuhu, dan uwanka ne amma kai zaka mika shi cikin kabari. Lil manaya wa abuhu, ya ce mahaifinka ma da shi za a yi rakiya zuwa makabarta. Wa Abul abna'i la yabqa wa la yabqa banuhu, baban yara bai wanzu ba balle su yaran su wanzu, duk tafiya za a yi. Yace rubba mazkurin liqaumin, zaka ga ana ta ambatanka, akwai ka, akwai ka, akwai ka, gaba anhum fanasuhu. Wata ran sai ka ga ka mutu har an daina sa ka a labari, an daina maganar ka. Wa iza afna sinihil mar'u afanarhu sinuhu, ya ce idan lokacin mutum ya ƙare, rayuwarsa ta duniya ta zo ƙarshe, to shikenan sai ka ga ba wata dabara da za a yi sai dai a raka shi zuwa wato ainihin wato kabari. Wa ka amdil mar'i qad yabki alaihi aqrabuhu, ya ce kamar mutum gashi nan ƴan uwansa suna yin kuka bayan Allah ya yi masa cikawa. Wa ka annal qauma qad qamu fa qalu adrikuhu, to lokacin da jinya ta yi jinya, sai kaga dangi an taro ana cewa a kai shi asibiti kaza, a kai shi asibiti kaza, a kai shi likita kaza, a gayyato kaza. Ko ina aka kai ka, wani ma inda ake kai shi a can yake mutuwa. Ce a kai mutum Jamus, a kai shi Saudiya, a kai shi Indiya, a kai shi Masar. Ita mutuwa ko ina aka kai ka sai ka mutu. Su waɗannan asibitoci ƙwararru jinya suke yi kawai, amma ɗaukar rai ba wanda ya isa ya hana wannan. Ko a ina aka kai mutum neman lafiya, idan lokacin fitar rai yayi, to shi dai dole a tattara a kai shi wato ainihin makabarta. Za ka na cewa sa'iluhu kallimuhu harrikuhu laqinuhu, sai a ta ba da umarni ana cewa ku tambaye shi, ku yi magana da shi, ku motsa shi, ku laƙana masa la ilaha illallah. Fa iza sai asa minhu alqawm qalu harrifuhu, ya ce aka fidda rai, an riga an san mutum ya mutu, sai a ce to a share shi, a gyara shi. Harrifuhu wajjihuhu majjiduhu gammiduhu, sai ka ji ana cewa a juya shi, a shirya shi, a miƙe shi, a rufe masa idanuwa. Ajjiluhu li rahilin ajjilu la tahbisuhu, jana ai gaggawa a fita da shi, ai gaggawa a kai shi, kada a jira. Irfa'uhu gassiluhu, jana a ɗaga a wanke. Kaffinuhu hanniduhu, ku sa masa likafani, ku sa masa turare. Fa iza ma lufa fil akfani qalu fahamiluhu, in an gama nannaɗe shi a cikin likafani sai ka ji ana cewa a ɗauka. Akhrijuhu fawqa anaqil manaya shayyuhu, ku ɗauke shi akan kafaɗan mazaje, ku yi masa rakiya zuwa makabarta. To haka haka za a yi ta mana ɗaya bayan ɗaya, da haka za a yi ta tafiya. Wanda aka binne mutum ma wata rahama ce. Haddathani Yahya an Malikin annahu balaghahu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tuwfiya yawm al-ithnaini wa dufina yawm al-thulatha. Cewa labari ya ishe Imam Malik a wannan ruwaya cewa Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya karɓi ransa ranar Litinin, sannan an masa sutura ranar Talata.
Wato saboda dalilai da yawa da aka faɗa, wasu ce saboda har yanzu sahabbai ba su gama jin raɗaɗin rasuwarsa ba, wasu ma suna inkarin koma ba rasuwa ya ba. To kaga gaggawan binne shi zai iya bayuwa zuwa ga wannan, wasu ga kamar an binne shi ma da rai. Na biyu, a ina ya kamata a binne shi? Akwai wannan saɓanin. Wasu na a kai shi Maka, wasu na a kai shi Masjidil Aqsa, wasu na cewa a binne shi a Baqi'a. Ba a iya ware wannan matsala ba sai da Sayyidina Abubakar ya zo ya ce ya ji manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce annabi ana binne shi ne a inda Allah ya ɗauki ransa. To shi yasa sannan kuma da magana wa zai gaje shi, ita ma an tattauna magana wa zai gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a ƙarshe aka tsaya akan Sayyidina Abubakar. Wa qala akharun wa sallan nasu alaihi afzazan. Sayyidina Ali ya ce abin da yasa ba wa annabi sallah da limanci ba, saboda shi da ransa da komawarsa ga Allah duk shugaba ne. To ba za ka zo ka tsaya akan shugaba kuma kana yin limanci ba. Shi sa aka ce kowa ya shiga ya masa sallah. To ya ake wa annabi sallah? Ai ba zo tsaya zaka ka ce Allahumma gafirhu warhamhu wa afihi. Ana cha suke Allahumma inna nashhadu annahu qad ballaga risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadi. Zuwa zaka yi ka ba da shaida, Allah na shaida wannan annabin naka ya isar da saƙo, ya yi wa'azi, ya karantar, ya ja hankali, ya faɗakar, ni shaida ne akan haka. Allahumma ballighu maqamal Mahmud allazi wa'atahu. Allah ka isar da shi matsayi na yabo da kai masa alƙawari. Sai ka fita, ka gama sallar. Mu ne zaka zo kai ta mana Allahumma ghafirhu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu, saboda mu dama masu laifi ne, muna son irin wannan addu'ar. Amma shi annabi sai dai kai addu'a ƙara masa daraja. Wad darajatar rafi'ata wal maqamal Mahmud allazi wa'atahu. To dalilai kenan guda biyu da suka sa aka ce kowa ya shiga ya sallarsa ɗaiɗaiku, afzazan ɗaiɗaiku, la ya ummuhum ahadun, babu liman. Maza suka fara, bayan sun gama mata suka shiga suka yi, bayan sun gama kuma yara suka yi. To ko wannan ma ai yawan mutanen Madina, kowa kuma yana so ya zo ya wannan addu'ar. To kaga shi yasa aka wuni ba a gama sallar ba. Faqala nasun yudfanu inda al-minbar, wasu suka ce a kai manzon Allah alaihi salatu wassalam a binne shi a jikin mimbarinsa, saboda ya ce baina mimbari wa baiti rawdatu min riyadil janna. Suka ce to a binne shi a tsakanin mimbarinsa da ɗakinsa, saboda ya ce nan dausayin aljanna ne. Wato kun ga saɓani wajen guda huɗu. Saɓani na farko, shin ya ma rasu ko bai rasu ba? Umar ya ja, wasu sahabbai suka ja suka ce a'a, ganawa yake da Allah, an jima zai tashi, saboda ba taɓa yin rasuwa irin wannan ba, ko ba za a ƙara yin irinta ba. To da aka jarrabawa ce babba a ce kana nan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu kana nan, babu rasuwar da ta kai wannan. Da aka saba cewa taurari guda uku sun faɗo ɗakinta, ta gaya sai na Abubakar, shi kuma ƙwararre ne wajen fassara mafarki. Da ta faɗa haka sai ya mata shiru. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati, sai ya ce to ga ɗaya daga cikin taurarinki da kika ga ya faɗo ɗakinki, biyun suna tafe, amma wannan shine babban. Ya mata fassara. To akwai wannan saɓanin. Sannan wa zai masa wanka, kuma ya za a yi masa wankan, shi ma an samu saɓani. Matansa suna cewa mu za mu masa wanka, sahabbansa suna mu za mu masa wanka, danginsa suna su za su yi masa wanka. Ƙarshe aka bawa dangin suka yi, Sayyidina Ali da 'ya'yan Abbas. Sannan in za a yi masa wanka, za a cire masa riga ko da rigarsa za a yi masa? Nan ma dai aka bashi aka yi masa da rigarsa. Sannan wani irin kabari za a yi masa, lahadu ko shakku? Duk bai wasiya waɗannan ba. Aka kira mai lahadu, aka kira mai shakku, wanda ya fara zuwa ya masa. Waɗannan abubuwan su suka jawo abin ya ɗau lokaci. Yudfanu indal mimbar, wasu ka ce abin ne shi A jikin mimbarinsa. Wa qala akharuna yudfanu bil baqi'i, wasu ka ce a kai shi baqi'a. Fa jaa Abubakar as-Siddiq fa qala, sai Abubakar ya zo ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa, ma dufina nabiyyun qattu illa fi makanihi allazi tuwfiya fihi. Ba a taɓa binne wani annabi da ɗai ba face a gurin da Allah ya ɗauki ransa. Ma'ana annabi ana binne shi a inda Allah ya ɗauki ransa. Fa hufira lahu fihi, to ana aka yi masa kabari. Falamma kana inda guslihi, lokacin da za a yi masa wanka, aradu nas a qamisihi, sun yi nufin su kwaɓe masa riga. Fa sami'u sautan, sai suka ji ana ƙwalla musu kira, ya ƙuli yana cewa, la tanzi'ul qamisa, kar ku cire masa riga. Falam yunza'il qamisu, ba a cire rigar ba. Wa gusila wa huwa alaihi sallallahu alaihi wasallam, aka yi masa wanka da rigarsa a jiki. Suka ji wani sauti, ba gawaye mai ko mala'ika ne ko Allah dai shi ya san muryar wace ce. To haka wannan hadisi duk da a nan mawqufi ne, ya ce balagahu, balagahu, kaga labari ya ishe masa, mursal ne ke na hadisi, amma yana da shawahid marfu'a da suke tabbatar da shi. Yana koya mana abu huɗu wannan hadisi. Na ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallama ko annabawan Allah, Allah shi yake zaɓa musu ranar da za su yi wafati. Kun ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan wafatin ranar Juma'a ko daren Juma'a, amma shi kuma sai Allah ya ɗauki karansa ranar Litinin. Da nuna maka ba rana ce za ta cece ka ba, aikinka ne zai cece ka. Sannan na biyu, annabawa Allah yakan ba ya gaya musu ranar da zai ɗauki ransu. Mu ko sai dai kawai ka ga an ɗauka. Dan an ce maka gobe za ka mutu, a masallaci za ka tare, amma sai a ɗauke ka inda kake kawai. In kana abin tsiya ka tafi a haka, in kana abin kirki ka tafi a haka. Shi ko annabi sai an ba shi zaɓi, yaushe kake so ka tafi, ko a ce masa za ka tafi ko kana son a ƙara ma lokaci. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk annabin Allah ana ba shi zaɓi a lokacin rasuwarsa. Ta aka ce to ai Allah ya ce idan lokacin mutuwa yayi ba a ƙarawa, to ai bai zo din ba. Mutum ya mutum ai shine ya ƙare. Amma a hannun Allah shi zai iya yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu Ummul kitab. Sannan ya nuna mana cewa wanda za su wa mutum wanka za su iya zama danginsa ko matansa ko abokansa, abin da ake so na kusa mai sirri. Sannan kuma annabawa ana binne su ne inda Allah ya karɓi ransu. Sannan ko ba a cire musu riga in za a yi musu wanka, mu ko sai a cire rigar. Wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwata an abihi annahu qala kana bil Madinati rajulani, akwai mutum biyu a Madina, da Dalha da Abu Ubaida, sana'arsu shine haƙan kabari. Ahaduhuma yalhadu, ɗaya yana yin kabari wanda ake rarake bangon gabas, ai zurfi a rarake bangon gabas. Wal akharu la yalhadu, shi kuma ɗayan shakku yake yi, irin wanda muke yi mai uwa da ya, irin kabarinmu na Najeriya uwa da ya muke, mai faɗi mai ɗan ƙarema tsakiya, saboda ya fi sauƙi. Wancan lahadu sai an yi zurfin da mutum zai shige gaba ɗaya, sannan sai a kankare, sai an tarar da ƙasa mai tsauri, an tarar da ƙasa marmara, sai kuma a kankare bangon gabas. In an tashi cikin bangon gabas in za a saka shi, sai a sa tubala a tare. In shi za a yi shi wuni za a yi ana yi, sai dai a dinga yi a ajiye kawai. Kuma shi ba ma da hannu ake yin sa ba, wannan katafila ɗin nan mai hannu, excavator ita take zuwa take yin sa mai zurfi. To da wasu ma an yi zurfi da yawa sai kaga an sa wani, an sa wani, ya ga mutum 10 a kabari ɗaya, hawa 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 hawa. In aka gama da na farko sai a sa slab, sai a sa na biyu sai a sa slab, sai a sa na uku sai a sa slab. Ko Masar haka suke, sai ga kabari kusan dangi guda da a kabari guda. Wasu lokutan saboda tsadar ƙasa ma sai a samu ɗaki guda kawai, sai a yi rami mai zurfi, a zuba ɗakin da kankare da slab, sai a yi ta binne dangi a nan. Gama binne wani kuma ya zai shimfiɗa shimfiɗa sai kwance sa a kai, suna can ƙasa dangi.
Mai karɓar daɗi yana karɓa, mai karɓar wahala na karɓa. La tsare mu. Faƙalu ayyuhuma ja'a awwal amila amalahu. Duk wanda ya fara zuwa tsakanin mai yin lahadu da mai yin shakku ayi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da wasiya ko ai masa lahadu ko ai masa shakku ba. Fa ja'a allazi yalhadu falahada li rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai mai yin lahadu, wato mai kankare bangon gabas, sai ya zo sai aka yi masa irin wannan. Kenan kaga kabari kowanne aka yi maka, aikin ka dai kawai shine muhimmi, ba kalar kabarin ba. Wa haddathani an Malikin annahu balaghahu anna Umma Salamata zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam kanat taqulu. Nana Ummu Salama mata Annabi alaihi salatu wassalam ta kasance tana ba da labari, tana cewa ma saddaqtu bi mautin Nabi sallallahu alaihi wasallama hatta sami'tu waqa'al karazin. Ce wallahi ban gasgata cewa manzon Allah ya wafati ba sai da na ji saukar dundurusu, abin haka. Ta ji ana sa magirbi ana haka, sannan ta tabbatar lalle fa abin da gaske ne. Da ganin take kamar ma saboda ita ma ta zama kamar yadda Sayyidina Umar ya zama. Sayyidina Umar ta in ma kace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati zai fille ma kai. Kowa ya shiru ana ja kallon sa, ba wanda ya sai ya faɗa. Yace kawai ganawa suke da Allah yadda Annabi Musa ya je miƙati, amma zai tashi. Ita ma Nana Ummu Salama ta ce saboda rudewa da ta yi bata ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ba sai da ta ga an zo da dundurusu, an zo da magirbi ana karta ƙasa. Hana na Fadima tana cewa yanzu ku yana muku daɗi ku haƙa Annabi sallallahu alaihi kabari ku saka shi a ciki ku mai da ƙasa a kai. Haka na Fadima take cewa saboda kowa ya shiga damuwa wafatin Annabi fa. Ai kun ga ka an gamu da jaraba. Yadda sahabbai suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce lokaci guda an rabu da shi, ai dole ne a shiga damuwa, dole a yi kuka, dole a yi a ruɗe. Ya Sayyidina Abubakar sai da ya zo ya musu huɗu ba, ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, man kana ya abudullah fa inna Allah ta'ala hayyun la yamut, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a. Yayi ta jan ayoyi, kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha fan. Sannan suka dawo cewa kamar ma yanzu ake saukar da ayoyin. Ka san wata ran ka shiga wata damuwa duk sai ka manta ayoyin, sai ana karanto maka kaji kamar yanzu suke sauka. Jarabawa ce babba. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in damuwa ta same ka, ka gwada da damuwar rabuwa da ni, zaka ji waccan ta maka sauƙi. To ta ce ma saddaqtu bi mautin Nabi sallallahu alaihi wasallama hatta samitu waqa'a karazin. Alkarazin shine dundurusu da kuma magirbi. Sai da ta ji waqa'a ana sara kar kar ana karta ƙasa za a yi rami. Don da kaga an zo na ai ka san abu ya tabbata kenan. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id anna Aisha zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat ra'aytu salasata aqmarin saqatna fi hujrati. Tace na ga taurari guda uku sun sauka a cikin ɗakina. Fa qasastu ru'yaya ala Abi Bakar as-Siddiq, sai na je na gaya wa Sayyidina Abubakar, na bashi labarin ko na labarta masa labarin waɗannan taurari guda uku da suka sauka a ɗakina. Qalat falamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi ya koma ga Allah, wadufina fi baitiha, aka binne shi a ɗakin ta, qala laha Abubakar, sai Abubakar ya ce mata haza ahadu aqmariki, ɗaya daga cikin taurarinki kenan, wa huwa khairuha, kuma shi ne babban, shi ya fi alheri. Taurari biyun suna nan tafi. Fassara mafarkin taurari uku sun fato ɗakinta, a sha Abubakar ne da Umar da Annabi alaihi salatu wassalam. Wa haddathani an Malikin an ghairi wahidin mimman yathiqu bihi. Ma Mali ya zantar da mu daga mutane da yawa, daga ciki akwai waɗanda ya amince da su. Anna Sa'ad bin Abi Waqqas wa Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nawfal tuwfiya bil Aqiqi. Waɗannan sahabbai guda biyu sun rasu a Aqiq. Wato sahabbai ne dukkaninsu waɗanda aka musu bishara da aljanna. Sa'ad bin Abi Waqqas da Sa'id bin Zaid.
To sai suka rasu ba a cikin Madina ba. Wa humila ila al-madinati wa dufina biha. Sai aka ɗauko su daga inda suka rasu, aka kawo su Madina, aka binne su. Wasu suna cewa ai baya halatta a ɗauko gawa daga wata ƙasa ko daga wani gari ko daga wata unguwa a kai wata wata unguwa. To wannan shine abin da Imam Malik ya kawo, cewa duk da ba su suka yi wasiya ai haka ba, amma dai mutane suna ga a dawo da su cikin 'yan uwansu Madina. Dalilin da ya sa kenan aka ɗauko su aka kawo su cikin Madina, aka binne su a Baki'a. Amma da haka malamai sun yi maganganu guda huɗu. Wasu ka ce makaruhi ne ɗauko gawa daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. So dalili guda biyu: na farko, za a sha wahalar tafiya da ita; na biyu kuma, an samu jinkiri, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaggauta binne mutum in ya rasu; na uku kuma, idan tafiyar da nisa ma, sai an fafake kayan cikin mutum, an kwashe hanji da hanta da huhu da saifa, an zuba sinadari a ciki. Mafi yawan waɗanda ake kawo daga nesa nan fa ba hanji ake kawo su. Da hanji shi yake kawo ciki ya kumbura ya fara wari. To sai a kwashe hanji da tumbi da sauransu a cire, sai a ɗinki. Kwanan nan wani ya gaya min wannan, ya ce akwai ɗan uwansa da ya rasu ko a Ingila ne ko a ina ne, za a ɗauko shi, sai suka ce sai an fafake cikin, sai ya ce a'a, a nemi unguwar musulmi, shi ba zai amma a fafake cikin babansa. Ya ce a'a, kai shi unguwar musulmi, tunda a London ɗin ma akwai musulmi. Ko ina mutum ya mutu ya so ake ka cika da kalmar shahada. In ma a bakin Abu Jahil ka rasu ko a gidansu, in dai ka cika da kalmar shahada shikenan. In ma a cikin Ka'aba kuma ka rasu, in baka da imani, Ka'aba ba za ta cece ka ba. To da ka ya ce tunda akwai unguwar musulmi, a kai shi can unguwar musulmi a binne shi. Suka kai shi can suka binne shi. Suka ce ba za a fafare babansu ciki a kwashe masa hanji ba. To saboda haka suka ce kuma, wasu suka ce haramun ne ɗauko mutum daga wani guri a kai shi wani guri, wasu suka ce makaruhi ne, wasu suka ce a duba idan akwai wata maslaha da za ta sa a ɗauko ɗin a ɗauko, kamar gurin ba ana fasa kabari ana tsafi. Kaga ai ba ka da abin ne babanka ko matarka ko ɗan uwanka a inda kabarin yake cikin barazana ba, ko kuma cikin dajin da kuraye suke zuwa da daddare su tone kabari su cinye gawa, ko kuma inda matsafa suke zuwa su tone kabari su ɗauke gawa, ko kuma akwai nabbashun masu cire kabari su cire likafanin su je su siyar. Za mu ji can gaba hukuncin wannan. Wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwata an abihi annahu qala ma uhibbu an udfana bil baqi. Yace ni ban damu ba, wato bana so sai a ce wai lalle sai an kai ni baqiya an binne ni. Li an udfana bi ghairihi ahabbu ilayya min an udfana fi. Yace a binne ni a wani gurin daban yafi a ce a kai ni baqiya a binne ni. Wa inna ma huwa ahadu rajulaini. Yace dai ɗayan mutum biyu ne, ko imma zalimun, ko dai azzalimi, fala uhibbu an udfana ma'ahu, bana so a binne ni tare da shi. Wa imma salihun, ko mutumin arziki ne, fala uhibbu an tumbashali izamuhu, bana son a ce a buɗe ƙashinsa a kwashe a saka ni a ciki. Yanzu wasu makabartun sun cika, kawai sassar kafa ake yi. Amma yanzu wannan makabarta tamu ta Kara ai ta cika tuntuni, kawai sassar kafawa ake, saboda mu iyayenmu da a nan suke a kwance, shi yasa kowa ya rasu so yake a kai shi nan. In ka je zaka ga duk wanda ya zo makabarta zaka ji yana cewa ga kabarin wani, ga kabarin wani, ga kabarin wani, ga kabarin wani. Ko ɗazu da safe da muka yi wata jana'iza sai na hango ga kabarin babata can, ga na babata can, ga na babata can ita ma, ga na kakanmu nan, ita ma wannan mata kakanmu tamu da ta rasu a jikin kakan namu aka samu guri aka sata ita ma a jiki. So in ka zo zaka ga akalla zaka ga danginka 5 ko 10 ko 20 a gurin. Duk mutanen cikin gari mu da muke wannan ariyar Ƙofar Mazugal, Adakawa, Arzai, wane Haksu Koki, duk nan ake kawa. Fage ma nan suke kawa. Saboda haka kowa zaka ga akwai danginsa da 'yan uwansa a gurin. Amma haka ake kukkutsa tsakanin kabari da kabari ma sai a tona a saka. An cika ko ba a yi sabuwa ba. Ana ta yin gidajen kwana amma ba a yin sababbin makabartu. Wata ran da aka yi wani sabon estate da muka yi muka ce ina makabarta, sai kowa ya kalli wani, wanda ya kalli wani, ce akwai shi estate ba a masa makabarta, ba a mutuwa a estate.
To an yi filin bal a estate, an yi abin nan mai police station a estate, an yi ina ne, an yi kasuwa, an yi kaza. Na ce ina wurin binne waɗanda suka mutu 'yan estate ɗin? Ko shi estate ɗin ba a sa gawa a ciki? Ce aka rawa kalla, ai da yake fili ne mai tsada, sai dai a yi waje da shi. Na ce to nan ya zo kwana ne, in ya mutu a yi waje da shi. Ce to haka ne, gaskiya ne, kuma a yi wajen da shi, tunda estate ana binne mutane, wani ba zai siya gidan ba. Wani ya baya son ya ga kabari kwata-kwata. In dai gida fili ya zama kusa da kabari, za a wani fili da aka yanka a jikin wata makabarta, an daɗe ba sai da filayen ba. Kowa ya zo ya ce nan fa, sai a ce nan makabarta ce, su ce kai ne, ya za a yi gida kusa da makabarta? Kullum kana ganin matattu, kullum kana ganin ana binne mutane, yaushe za ka ji daɗin rayuwa? Ya fi son a kai shi nesa inda zai shagala. To Abu Sa'id al-Maqburi shi a gindin makabarta gidansa yake, malami ne shi. Kullum yana ganin gawa, kullum yana ganin gawa. Ce to gobe kai ne, jibi wane ne, gata wane ne, sai ka rage wasu abubuwan, ka ƙara wasu abubuwan. Duk abin wa'azi yanzu ba a son sa na kusa kusa. Ko mutuwa aka yi, sauri sauri muke a gama mu tafi. An ɗan daɗe ka ji mutum ya fara tsaki, wa yanzu ba a haɗa ta ba, har yanzu ba a fito ba, har yanzu ba a gama binnewa ba, sauri muke mu tafi. To ka tafi manan, sauri kake. Shi ma wanda ya tafi ai bai gama abin da yake ba. Sauri kake ka tafi, shi ma bai gama ba, tarar da shi aka yana yi aka ɗauke shi. Kai ma ka tafi in baka gama abin da kake ba. Wa yake gama abin da yake a duniyan nan? To babul wuqufi lil janaiz wal julusi ala al maqabir, babun tsayuwa domin a wuce da jana'iza da kuma zama akan kabari. Me ake nufi da tsayawa? Tsayawar kala uku ce. Akwai kana zaune, an zo za a wuce da gawa, sai ake son ka tashi tsaye sai ta wuce ka zauna. Shine na ɗaya. Na biyun, an ɗauko gawar an taho tare da kai, to kakka zauna har sai an sa ta a kabari. An je makabarta kowa ya tsaya sai an saka ta a kabari, in za ka zauna sai ka zauna. Na uku, in an zo za a wuce ka tashi a yi rakiya tare da kai, ko ka raka ta ɗan wani guri sai ka tsaya kuma. Kaka bari ku saba da ita kana zaune, kamar wato alama ce ta shagala, wato kai wucewa da gawa ma bai dame ka ba. To ka ɗan tashi ka ɗan kama a yi rakiya sai ka zame ka dawo inda kake ka zauna. Aƙalla ka nuna concern ɗinka da damuwarka da rasuwa. To duk an fassara wannan ma'anan wuquf ɗin. Wa haddathani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id an Waqid bin Amr bin Sa'ad bin Mu'az an Nafi bin Jubair bin Mut'im an Mas'ud bin al-Hakam an Ali bin Abi Talib أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقوم في الجنائز ثم جلس بعد. Ice manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance an taho da jana'iza yana miƙewa, daga baya sai kuma ya zauna, ko kuma daga baya sai koma yana zaunawa. Fassara biyu. Ko daga baya ya zauna in ta wuce ya zauna, ko kuma a'a da yana miƙewa daga baya sai daina miƙewa. Kenan an yi nasakin miƙewar. In kana zaune kai zaman ka a wuce kai musu addu'a kawai. An yi fassara guda biyu. Thumma jalasa ba'du, ma'ana daga baya sai koma yana zama, baya tashi din kenan. Ko kuma thumma jalasa ba'du, bayan ta wuce sai i zauna. To amma wani ake nufi a ciki? Suka ce abin da ake nufi tsayuwar da zaman, ma'ana da yana tsayawa an za a wuce ya miƙe, daga baya kuma ya daina miƙewa. Da haka ne ma Imamun Nawawi a cikin Majmu yake cewa wannan kamar nasikh ne da mansukh, ma'ana hadisin ya faɗi wata doka kuma sai ya faɗi soke ta. Ma'ana yanzu ba dole ba ne za a wuce da gawa sai ka tashi, amma an fi so ka tashi. Wa an Malikin haddathani an Malikin annahu balagha wa anna Ali bin Abi Talib kana yatawassadu al-qubur, ya kasance yakan tada kai da kabari. Dama zama akai aka hana, an hana zama akan kabari, an hana sallah ana kallon kabari, an hana wa yataju alaiha, kuma yana kashin gida a jikin kabarin. Dama abin da aka hana, Imam Malik ya ce kaka sa a tsakani kai bayan gida. Qala Maliku wa aina ma nuhi anil qu'udi ala al-qubur, ya ce an hana zama akan kabari fi ma Nura lil mazahib, ga waɗanda za su yi tutu. Ka shiga kawanin kabari da kabari kai tutu, kaga wannan ai rashin mutunci ne. Ko kai fitsari a tsakanin kabari. Ko wanda ya rubuta littafi akan ahkamul qubur ya kawo abubuwa wajen 70 da ake a makabarta waɗanda duk su dace ba. Mayar da ita hanya, wato yin kasuwa a ciki, A yin gurin kwana a ciki da zuba shara, wani gurin ma har shan ƙwaya, har zina ma na shiga. Ba duk da ake yi, ya kawo dokokin da ya kamata a kewaye makabarta da katanga, a yi mata ƙofa, a ɗauki ma'aikata a dinga biyan su suna yin haka. وحدثني عن مالك عن أبي بكر بن عثمان بن سهل بن حنيف أنه سمع أبا أمامة بن سهل بن حنيف يقول كنا نشهد الجنائز، muka mukan halarci jana'iza, fama yajlisu akhiru nas hatta yu'zanu. Yace ƙarshen mutane baya zama har sai an musu izini cewa an saka ta a kabari. Ma'ana an taho ɗin nan, kan kowa ya tafi guri ya zauna, a tafi haggin din kabari sai an saka ta a ciki, wanda zai zauna sai ya zauna. Ma'ana so ake kowa ya ba da gudunmuwarsa, ko da da hannu ne ka ɗebi ƙasa ka zuba. Wannan abin da muke shine dalilin zuwa makabartar. Ka yi rakiya ka samu lada, kuma a dinga taimakekeniya. Wannan ya ɗauka ya gaji, wannan ya karɓa. Wannan ya gaji, wannan ya karɓa. Ana tafiya ana caccanji. Masu ƙarfi da masu lafiya su zo su dinga karɓa ana ɗaga. Hakan an je haƙa, wancan ya haƙa, wancan ikama. An zo kwaɓa ƙasa, ko a haɗu a kwaɓa. An zo mai da ƙasa, kowa ya sa hannu. Dama mafiya ma da hannu ake ba, da gatari ko tebur ake ba. Wani ya ɗeba, ka zuba sau uku, ka zuba sau uku. Wajen sakawa dangi su zo su karɓa su saka. Ya ce fama ya jilisu akhirun nas, akhirun na wanda ya shigo ƙarshe kenan, ma'ana da na farko hakan na ƙarshe ba mai zama hatta yi uzanu, har sai an ce musu to an saka ta a kabari kwa iya zama. Babu nahyi anil bukai alal mayyit, babun da ya hana kururuwa da ihu idan mutum ya rasu. Amma ba laifi kai hawaye, mai da Annabi alaihi salatu ce tadma'ul ainu wa tahzanul qalb wa la naqulu illa ma yurdi rabb. Ido na hawaye, zuciya tana jin zafi, amma ba za mu faɗi magana ba sai wacce Allah iya yarda da ita. So ka ji zafin rabuwa da wanda ka saba da shi, idan ka yi hawaye, wannan ba mai hana ka. Amma ka tashi magana kaka ce mun shiga uku mun lalace, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka bani lada akan wannan musifa kuma ka musanya mana da abin da ya fita alheri. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن عبد الله بن جابر بن عتيك عن عتيك بن الحارث، وهو جد عبد الله بن عبد الله بن جابر عن أبوه أمه، أبو أمه، kakansa ne kenan. Annahu akhbarahu anna Jabir bin Atik akhbarahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jaa ya'udu Abdullah bin Thabit. Annabi alaihi salatu wasallam ya je da kansa ya duba wannan sahabi mai suna Abdullahi bin Thabit. Fa wajadahu qad guliba alaihi, sai ya samu ya suma, ya shiga kwama. Fasaha bihi, sai ya kwalla masa kira, falam yujibhu, bai amsa ba. Fastar ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala gulibna alayka ya abar rabi, ya ce an rinjaye mu akan ka ya abar rabi. To da mata suka ji Annabi ya ce inna lillahi, ka san mata suka ji an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gulibna alayka ya abar rabi, fasahan nisa'u. Da mata suka barke wayyo Allah, suka dinga ihu. Wa bakaina, suka rushe da kuka. Faja'ala Jabirun yusakkituhunna, sai Jabir ya dinga kai kai, ku shiru, ku shiru mana, shiru kurum ai kurum. Qala sallallahu alaihi wasallam da'ahunna, Annabi ce ƙyale su, a yanzu bai cika ba ne, mutum bai cika ba ai a masa kuka. Fa iza wajaba fala tabkiyanna bakiyatu, yanzu su ma mai kuka za ta iya kukanta, amma da ya mutu kan ƙara jin wata ta yi kuka. Faƙalar ya Rasulallah wa mal wujubu, me kake nufi da in ta wajaba? Ƙala iza mata, in ya mutu. Faƙala tibnatuhu wallahi in kuntu la arju an takuna shahidan. Kaji yarsa jaruma tace wallahi na so a ce baba a filin daga ka mutu ba a ɗaki ba. So da lokacin saboda yawan masu kare musulunci har kowa suna ƙirga yawan shahidai a gidansu. Kai shahidai nawa ne a gidanmu? Ya ce mu muna da bakwai. Akwai wana ya yi shahada a Uhudu, wannan ya yi a Badar, wannan ya yi a Ta'if, wannan ya yi a Fatahu Makka, wannan ya yi a Khaibar, wannan ya yi a kaza.
Daraja ce a ce a gidanku akwai shahidi, saboda zai ceci mutum 70. Ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutum 70 daga iyalan gidansa wanda ya shahada, Allah ya karɓi shahadarsa, za a ba shi ceton mutum 70. To gidan da ba shahidi sai su ta a ta musu gori. To shine da babanta zai rasu ta fashe da kuka, ta ce, "Baba, so ne kai shahada, kuma gashi zaka mutu a ɗaki. Wa inni la arju an takuna shahidan, fa innaka kunta qad qadaita jihazaka." Tace baba ya gama shiri fa ya Rasulullah, ya sai abin hawa, ya wasa takobinsa, ya yi ɗamara, ya sai garkuwa, ya sai sulke, ya sai kwalkwali, ya gama shiri kaf da guzurin da zai tafi da wanda zai ba wa iyalansa, sai ciwo ya kama shi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, inna Allah qad awqa'a ajrahu ala qadari niyyati. Kiki kwantar da hankalinki, tunda yayi shiri ya rasu, Allah ya bashi lada gwargwadon niyyarsa. Wa ma ta'udduna shahadata? Sannan ce, kai, wai ku me kuka ɗauki shahada ne? Su waye kawai masu shahada ne? Me kuka ɗauki shahada? Sai an mutu a filin daga ne kawai aka yi shahada? Qalu alqatlu fi sabilillah. Suka ce mu a gurinmu ya Rasulullah ba ma ganin akwai wanda ya shahada sai wanda ya mutu a filin daga. Fa qala sallallahu ash-shuhada'u sab'atu. Nabi ya ce to iya sanin ku kenan, mu a addinin mu wanda suka yi shahada kashi bakwai ne. Siwal qatl fi sabilillah, banda kuma wanda aka kashe a yaƙin, muna da guda bakwai. Al-mat'unu, al-mat'unu, wanda ya mutu a cikin annoba, bala'i ya fi so gari, aka farke da kwalara, aka barke da zawo, aka barke da COVID-19, COVID 2023, aka barke da wata musifa wacce ta dinga kashe mutane wanda ba kowa ijawo ta ba, kaddara ce ta zo. To wannan duk wanda ya mutu musulmi a wannan yanayi ya shahada. Mun ga Allah ya ƙara mana yawan shahidai. Mun ji ɗaya shahidun. Wal gariqu shahidun. Sai aka yi ruwa mamako ya tafi da mutane suka mutu, ya shanye suka mutu. Da irin wanda za su tafi wa'azi ko karantarwa ko kaza, sai ainihin wato suka kife suka mutu. Da waɗanda ruwa aka yi ruwan sama ya tafi da su ko ya kashe su, duk sun yi shahada. Kun ji biyu. Wa sahibu zatil jambi, da mai ciwon koda. Dama koda ɗaya a nan, ɗaya a nan ko? To in ta kamu nan shi ga mutum ne ɗinsa yana ta fama, a ta masa wankin koda, a ta masa wankin koda. To wanda ya mutu da wannan ciwon shi ma ya shahada saboda wahala. Da ba a wankin koda, sai dai mutum ya zauna ya ta nuku, ya ta nuku nuku. Daga baya aka gano za a iya canjin jini, a yi kaza, a yi kaza, a ta shan wahala duk sati, duk kwana, duk kaza, a ta wahala, a ta kashe kuɗi. Mu dama ƙarshe mutuwa ake. Ita ce zatul jambi. Shahidun. Wal mabadunu shahidun. Da wanda cikinsa ya garkame shi, irin mugun ciwon cikin na rana ɗaya murtuke, ga mutum yana ta birgima a ƙasa har ya mutu, shi ma wannan shahada ce. Wal hariqu, da wanda wuta aka yi gobara, wuta ta ƙone shi, musulmi, ba fa shi ya kai kansa ta ƙone shi ba, ƙaddara ce ta ƙone shi, to shi ma ya yi shahada. Wallazi ya mutu tahta alhadami, da waɗanda suke mutuwa ƙarƙashin gini, gini ya rubzo. Lokacin muna cikin gari 1986 87, da wuya damuna ta wuce wani gida bai rubzo ba. In ana ruwa kai cikin gari, kasan gidajenmu na cikin gari ga su a marmatse, ga su lungu, kuma ga su na ƙasa, kuma ga bene, sannan ga sun yi ƙasa. Idan aka yi ruwa sai mun zo da abu da mun yi kullum ruwa ya zo sai mun zo ƙofar gida mun yi masa tarya, sannan kuma sai ya shigo mana. In an gama ruwa sai mun zo mun yashe ruwa a tsoronmu da ɗakunanmu, an sassa, an kukuna wuta ya ɗan huce. Sannan kuma ga gafiya, wata gafiya in ta tashi sai ta yi rami, ta tafi, ta tafi, ta tafi, ta tafi har gidan suwa ne. Wani lokacin da wasu suka zo kamun gafiya, suka zo suka dinga zuba, ga sun sa burma a gurin, sun sa tarko, suka dinga zuba ruwa. Suka ashe ruwan nan ɗakin wata mata yake tafi.
Ka dinga zuba ruwa ana jiran gafiya ta fito, ashe ta fice ta ɗakin wata mata. Su kuma can suna ta ganin ruwa na shigo musu, lafiya aka ci, ta ina ruwan da yake tahowa? Sai aka zagaya baya aka tarar da mutane suna kowa ya riƙe taɓarya da muciya ana jiran burgu ya fito a buge shi. Ga kuma an sa masa ɓurma, kuma an sa tarko, kuma an riƙe sanduna, kuma ana hayaƙi ana zuba ruwa. A ƙuruciya akwai daɗi fa. Saboda haka wannan gidaje da ya ta ruso wa mutane, gidan ƙasa ne dama. Kaga katanga yi haka za ka kawai ta faɗo. To ka san da ginin na ga saman ƙasa ce, azara ce, kuma kullum yana zuba sai mu zo mu ƙara ƙasa. In yana zuba sai mu ƙara ƙasa. In ciyawa ta fito mu zo mu ciccire ciyawa mu ƙara ƙasa. So da haka ƙasar nan ta yi nauyi, sannan ruwan yana tsafowa, sai ka ga wannan azarar sai ta yi rima. In ta yi rima sai ta yi rauni. To wannan duk in ka kula ɗakunan cikin gari, duk wanda ya rufta sai kaga an kwashi tifofi na ƙasa. Ƙasa ce a saman nan cikin haka ake rayuwa. A yanzu ina tafiya cikin gari na ta gani wannan gidajen ce ko wannan har yanzu suna nan cikin wannan abu. Ga gida kamar ya nutse rabi kusan a ƙasa. Musamman kuma aka ce an zo an yi titi ya wuce ta unguwar, to shi titi sama ake ɗaga shi, sai ka duk gidajen sun koma cikin ƙasa. Ni da tunanin da nake magana nake kamar nutsewa gidajen suke, ko ginin ne da aka yi na da haka. Wani gidan yanzu za ka je mafi yawa gidajenmu da cikin gari sai ka dira ciki, sun yi ƙasa. Saboda haka wannan shi ma allazi ya mutu ta hadal hadami shahid. Wal mar'atu tamutu bi jum'in, da macen da ta mutu a wajen naƙuda. San naƙuda ita ma ciwo ne mai tsanani, zaka tausaya wa mace in tana naƙuda, saboda naƙudan nan ta murtuke fa wata ran abu huɗu ne yake faruwa: ko ta haihu ita da ɗan su sha, ko ta mutu ita da ɗan su mutu, ko ita ta sha ɗan ya mutu, ko ɗan ya sha ita ta mutu. Abin da ke faruwa a lokacin naƙuda ke. Domin ya tashi ba zai fito a tsaye ba, sai ya fito da ƙafa, sai fa an mai da shi an sake jiyo kan. Wani aka zo haihuwa so ake kan na ƙasa, sai ya juya ya koma da ƙafa, ko ya taho a girgice, ko ya zo ya tarar da ƙashin ƙugu ya tare shi. Ai ta wahala, ai ta wahala, ai ta yunƙuri. Su kuma da wanzamanmu sai su ɗauka kamar fata ce ta tare, sai a zo a sa kuma tana wannan bala'in, kuma a sa wuƙa a yanka mata gaba. Wasu ma sai kaga sun zarce da yankawar har su haɗe da dubura. Daga nan an kashe rayuwar mace, ta riga ta haɗe, duburarta ya haɗe da wajen fitsarinta da wajen kaza. Shi za ka ga ana cewa tana yoyon fitsari, ta daina riƙe fitsari. Daga mace din da ta zauna fitsari ne a guri. Shi kuma namiji sai ya kyamace ta, sai ya guje ta, sai ga kullum matarsa tana fitsarin kwance, tana fitsarin zaune, tana fitsarin tsaye, kullum cikin zarni. Ba a samu mai tsafta sosai ba, mace ta fara zubar da fitsarin nan shikenan, sai ga mutum ya kore ta. Ga mace ta shiga bala'i kamar ta kashe kanta, ba auren, ba mijin, wata ba ɗan ma. Amma ta abin tausayi ne jama'a. Duk waɗannan suna cin wanda suka yi shahada. Akwai da'usul, a wata ruwa zo da da'usul, shi da tarin fuka. Shi ma tarin fuka, wanda ya mutu yana tarin fuka shi ma ya shahada. A wata ruwa an ƙaro shi da'usul, shi ne tarin fuka. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن ابي بكر عن ابيه عن عمرة بنت عبد الرحمن انها اخبرته انها سمعت عائشة ام المؤمنين تقول وذكر لها ان عبد الله بن عمر يقول ان الميت لا يعذب ببكاء الحي. Aka tanatar da Nana Aisha cewa an ji Abdullahi dan Umar yana cewa matacce ana masa azaba sakamakon kukan iyalansa. Faƙala Aishatu ya gafirin lahu li Abi Abdurrahman, ta ce Allah yafe ma Abi Abdurrahman, amma innahu lam yakadhib, ta ce ba fa ƙarya yayi ba, walakinahu nasiya, yayi mantuwa ne, au akhta'a, ko yayi kuskure, wa inna ma marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahudiyatin, Annabi ya wuce wata bayahudiya ne, ya baki alaiha ahluha, iyalanta suna kuka. Faqala, sai ce innakum latabakuna alaiha, kunan kuna mata kuka, wa inna halatu azabu fi qabriha, ana can ana mata azaba a kabari. Wato kenan haɗa ruwaya shine shi Abdullahi dan Umar abin da ya ji daidai ne, abin da Aisha ta faɗa daidai ne. Musulmi ana masa azaba a kabari in yayi wasiya. Menene wasiya? Ka ce in na mutu ai mun kuka. Ko in ka san za a yi kukan baka ce ka ai ba. Dan wasu alfahari ne ma a ce masu kukanka sun yawa. Wasu ma al'ada ne, wasu ma sun mai da shi biki, har gayyato masu kukan ake ana biyan su. Akwai ƙwararrun mai kuka, sai a ji a ba su kuɗi a ce an yi rasuwa, su ce na awa nawa za a yi ko na kwana nawa za a yi, a yi tsada da su, zo su zauna su yi ta ɓarkewa da kuka. Ya ce anna'ihatul musta'ajara kenan, mai kukan su. To su kuma wani abin alfahari ne a ce ai wane da ya rasu an masa kuka da yawa, an yayyaga ajihu, an aske kai, an mammari kai, an mammari jiki. Suna ga wannan abin alfahari ne a ce saboda kai. Ko musulunci baya son wannan shiririta. Ku yi masa addu'a, ku yi masa sadaka jariya, ma ku zo kuna ta kuka. Saboda haka ita ko shi ko kafiri dama sai an masa azaba, tunda ba zai amsa kabari ba. Shi ko musulmi akwai dalilai da aka faɗa, daga ciki akwai barin najasa a jikin mutum, daga ciki akwai annamimanci da haddasa husuma. Daga cikin waɗanda za a wa kabari akwai masu azaba kabari, akwai masu yaɗa jita-jita, 'yan social media. Daga cikin waɗanda za a wa azaba a kabari akwai masu yaɗa ƙarya a cikin social media da jaridu da kafafen yaɗa labarai. Ka ɗauki labarin ƙarya, labarin ƙantsan kurege, ka yaɗa don ka samu followers, ka samu likers, kuma labarin ƙarya ne ko na tashin hankali ne. Bakinsa ake kama a sa a nan a yaga sai ya zo nan, sai a kama nan a yaga sai ya zo nan, a yaga nan a ɗinke nan, a yaga nan a ɗinke nan, a yaga nan a ɗinke nan. Aka ce annabi ya ce wannan me ake masa wannan irin azaba? Aka ce shi ne wanda zai kwarara ƙarya kafin yamma duk ta game ko ina. To kaga yanzu ba yadda za ka yi kai ƙaryar da za ta shiga ko ina in ba a social media ba. Ita ce ƙaryar da za ta zagaya ko ina an kai ta. Aka yi yanzu nan na gani, yanzu na gani, yanzu na gani a Facebook, yanzu na gani a Twitter, yanzu na gani a WhatsApp, yanzu na gani a TikTok, yanzu na gani a kaza. Babul hisbati fil musiba, babin haƙuri idan jarabawa ta samu. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تحلة القسم. Yace ba yadda za a yi ‘ya'yanka uku su mutu wuta ta taɓa ka sai dai karayar rantsuwa. To in minkum illa wariduha ɗin nan, to ta nan ne za ka ɗan ka wuce ka ɗan ji tsi, ka ji kamar an tsira ma allura. Ce o me na ji kamar aka ce jahannama ka tsallake. Wani kuma ya ji ɗan shu, ya ji wani huci haka ya tsallake. To wannan fa su ne fa suka haure, amma wani ai faɗawa zai. Wani kuma yana tafiya ana cinye masa tsoka, ana cinye masa nama, ana lasassa, ana lasassa, ƙashi ne zai haure. Duk ya zama ƙashi, ya soye, ya ƙone. Wani kuma zai faɗa ciki. Wani kamar iska, wani kamar walƙiya ya wuce, wani kamar a doki, wani kamar a raƙumi, wani kamar ya taho da gudu zai wuce, wani kuma kamar ya taho yana tafiya da sanda, wani kamar yana rarrafe, wani yana jan ciki. Haka za a wuce siraɗi. Kowa kuma aiki ne, shi siraɗi aiki ne, iri ɗaya ne amma aiki ne. Da aikinka sai iyalwata ma shi, aikinka sai ya tsuke maka shi, aikinka sai ya siranta maka shi, aikinka sai ya kaifafa maka shi. In aikinka mummuna ne sai ya zama kamar kana tafiya a kan reza, Kuma kana suka tsini kamar allura. A gade yanzu a ce a aje takobi, a ce ka taka ka wuce. Wa man lam yajid illa al-asinnata markabun fama hilatul mutarr illa rukubaha. Shine mutum zai dinga takawa na jin ihu yana kuka, kuma dole a wuce tunda ba wata hanyar. Duk wata hanya Allah ya rufe ta sai ta nan. In ka wuce ne ma ka sha, in baka wuce ba dama ƙasa kuma wuta ce, zurfinta shekara 70 tana jiran wanda zai faɗo. Ga amana ga zumunta. Maciyin amana ba zai wuce ba, mai yanke zumunta ba zai wuce ba. Ga Annabi alaihi salatu sai ya tsaya na cewa Allahumma sallim sallim, Allah ka amintar a wuce, ka amintar a wuce. Ana ta wucewa, wasu na faɗawa suna wucewa. To in iyayenka uku suka rasu kace daga Allah ne, ba wai kawai dan sun mutu ba, a'a, sai ka mai da abin cewa mutuwarsu daga Allah ne. Amma in ka ɗauka ko ba a son ka ne, ko kuma wani, ko kai ka kashe su ma da yunwa da rashin tarbiyya da rashin kulawa, ko kuma a'a ka ɗauka wasu ma ka ɗauki wata aƙida ta al'ada ka jingina cewa wani ne yake lashe masu ko ke cinye masu, ko ka ɗauka wani ne ya maka baki, duk ka ɗauki abubuwan ka ɗaɗɗora wasu, kaga ba kai tawakkali ba. In ba evidence ka samu a fili ba, kar ka ɗauki abu itikadi ka ƙaddarta cewa kaza ne ya jawo ma. To shine ce la yamutu li ahadin min al-muslimin thalathatun min al-waladi fatamassahu an-naru illa tahillatul qasam. Duk sanda na karanta hadisi na nima nakan ji daɗi, dan na da 'ya'ya guda uku da suka rasu. Cewa duk wanda yake da 'ya'ya uku da suka rasu to ba zai shiga wuta ba, sai dai a ɗan tsikare shi da ita kaɗan ya ɗan ji ɗan ɗuminta don kai ɗauka babu ita. Ka san wani ya wuce sai ce wai wuta ana ta cewa jahannam, ni ban ma fa ji jahannam, amma in ka ji tsit ka ci kai lafiya ce jahannama ka tsallake. Wa in minkum kana ala rabbika hatman maqdiya, kowa sai ya bi ta kan nan. Allah ya ce wannan kuma hukuncin ba zan janye shi ba. Aljanna tana gaban wuta. To shi yasa ya ce to in ka ga wuta ta taɓe shi to sai dai na wannan rantsuwar da Allah yi, wannan kan ba za a iya tsallake ka da shi ba. Ai kamar duk san ka da ake ma ba sai ka mutu ba. To ai shine mutuwa goma tana da ɗaci ba. Inna limauti la sakarat. Mutuwa akwai raɗaɗi. Ko da kana rashin lafiya zaka ji bakinka ba daɗi, ka ji ɗaci. To ko wannan ka ji dai ai ka ji ba daɗi. Ruwa za a baka fa kana sha baka da lafiya sai ka ji kamar kana shan maɗaciya. Abinci za a zo, shayi za a zo da shi da madara da siga da komai, amma ka sa a bakinka ka ji ɗaci. Ga mutum yana turewa, karɓi yana duk abinci mai daɗi ga mutum yana zuciya ba ta so saboda rashin lafiya, balle ko mutuwa. Ga mutuwa ba abin da zaka ji daɗinsa a bakinka. وحدثني عن مالك عن محمد بن أبي بكر بن عمرو بن حزم عن أبيه عن أبي النضر السلمي أن رسول الله قال لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فيحتسبهم. Ba wanda ‘ya'yansa uku za su mutu ya mai da al'amari ga Allah illa kanu lahu junnatun minan nar, sai sun zame maka garkuwa ga wuta. Mutuwar ɗa ba ta da daɗi ne, ko a wani stage ya rasu ba ta da daɗi. In ya mutu yana ƙarami ba ta da daɗi, in ya fara wayo in mutu ba ta da daɗi. Shi sa kawai iyaye haƙuri suke. Faƙalat imra'atu ila rasulullah ya rasulullah aw thnani, sai wata to bi gare ta tace ya rasulullah bi fa. Ita ta ji an ce uku, ita kuma biyu ne suka rasu. Ta ce ya rasulullah mu masu bi fa. Ita hadda ku masu biyun. Eh, ce aw thnani ko biyun ne ma. Akwai wata ma da ta ɗaga ta ce ya rasulullah ɗaya fa. Ita ke ma kina ciki mai ɗayan. Ita wata ɗaya ne ya rasu. Da annabi ya faɗi uku sai tambayoyi suka taso. Wata yayanta biyu ne, ta ji an ce uku, ta ga masu uku suna jin daɗi. Ta ce ya Rasulallah ni fa mai biyu. Ta ce ke ma kina ciki. Wata ce ya Rasulallah mu masu ɗaya ɗaya da suka rasu fa. Ya ce ku ma kuna ciki. Kaga musulunci da daɗi yake. Ba a bar kowa cikin damuwa da baƙin ciki ba. So irin wannan lokacin da ka tuno rasuwan 'ya'yanka ka ji zafi, wannan hadisin sai ya lallashe ka. Lokacin da ka ji ɗumi sai ya yayyafa maka ruwan sanyi. To ashe 'ya'yanmu da suke rasuwa suna ƙanana Ba asara akai ba. Suna nan suna jiran macin kafalatu Ibrahim, domin dukkansu da suka rasu ba wanda aka fara rubuta alƙalami ya fara alhaki. To in ka je ka haɗu daman aka fara rubuta masa alƙalami ta kansa zai, amma wanda ba a fara rubuta alƙalami ba ake magana nan. Ɗanka ya girma ya yi aure ya rasu, to ya je ta kansa. Amma ɗan ƙanƙani, ɗan ƙanƙani ake magana, ya zama mai gida shi ma ya ɗau nasa alhakin, ina ruwansa da kai, ina ruwanka da shi. Wa haddathani an Malik annahu balaghahu an Abi Hubabi Sa'id bin Yasar an Abi Hurairah annahu qala la yazalu mun yusabu fi waladihi, mutum ba zai gushe ba ana jarabtarsa a cikin 'ya'yansa, jarabta a cikin 'ya'ya, wa hammatihi da masoya. Shi sa Annabi alaihi salatu wasallam ya fi kowa shiga jaraba nan. Mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, kakansa ya rasu, matar da ya fi so a duniya ta rasu, ɗaya matarsa ta rasu, ‘ya'yarsa, ɗansa ya rasu, ɗansa ya rasu, ɗansa ya rasu, ‘yarsa ta rasu, ‘yarsa ta rasu, ‘yarsa ta rasu. Abokansa guda 70 a rana guda aka yi musu kwanton ɓauna aka kashe su. Abokansa guda 70 a Uhud aka kashe su. Kaga Annabi ya fi kowa jurewa, ya fi kowa ɗaukewa. ‘Ya'ya bakwai Allah ya bashi, amma ɗaya bari a duniya, ita ma ɗayan ya ce mata tsakaninsu ba nisa. Wata 6 tsakanin Fatima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kaɗai dama kuma bari a duniya cikin ‘ya'yansa. Ragowar dishi ya binne su da kansa. Kaga duk rasuwar da za a yi maka sai ka duba, in babanka ya rasu manzo Allah masa wannan, in mahaifiyarka ta rasu manzo Allah masa wannan, in ɗanka ya rasu manzo Allah rasu, in matarka ta rasu an masa, in abokinka ko masoyinka ko na kusa da kai, shi dama ba shi da shaƙiƙi da al'abi da al'ummi, ko shaƙiƙiya da al'abiya da al'ummiya. Annabi ba shi da wa, ba shi da ƙani, shaƙiƙi ko li'abbi ko li'ummi ba shi da su, shi kaɗai ne. Dan ka a samu rigima Allah ya toshe wannan kafa. Kada wani ya ce to tara ka haife mu da annabi, in shi annabi ne ni me ko shi ba ta shiga. Allah wani mutane masu son zuciya, wani sai zai ce kanin annabi ne fa, wani ya ce wannan fa wan annabi ne, tun da wan annabi ne shi ma annabi, da za a ɗauki wa a bakani ko a ɗauki ƙani a bawa. To sai Allah ya toshe kafar, shi kada ya haifa sallallahu alaihi wasallam. Da ka ba wata shubha da za ka kawo mutane addini. Babansa bai taba auren wata mata a duniya ba sai babarsa, babarsa bai taba auren kowa a duniya ba sai babansa, kuma shi kadai suka haifa auren saurayi da budurwa. Kaga ba wata shubha Allah ya toshe. Sai dai ka ce ko kai dangin annabi ne ko kai kuma ƴaƴansa duk suka rasu da ransa, da ya ba wani da rai wallahi sai an samu wani ya ce wannan ne zai gaji annabi, kuma ya taka ya ce ai dan annabi ne. Ba Annabi Ibrahim ya haifi ɗa zama annabi ba, Annabi Yaquba ya haifi ɗa zama annabi, Annabi Dawud ya haifi ɗa zama annabi, Annabi Zakariya, to Annabi Muhammad zai haifi ɗa ba zai zama annabi ba, sai kaga an bi shi kawai. Sai Allah ya ɗauke mazan, ya ɗauke mazan, kuma jikokin da ya bari nasa na ɓangaren mace ya bari. Zuriya Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka wanzu ta jinin Fatima suka wanzu. Da Allah ya tattoshe kafar shubha da wani mai son zuciya zai zo ya raba annabta ko ya ce kaza. Ah, to wani ma yana nesa ya rubuto wasiƙa, anta nabiyun wa ana nabi. Musailamatul Kazzab rubuto annabi wasiƙa, kai annabi ne annabi, al'ardu bainana, kai kai annabta a nan gabas, ni ne a yamma. Aisha amma da ka tashi sai ka haɗa baki ɗaya. Sai annabi ya rubuta wasiƙa ya ce innal arda lillah, ƙasa ba ta bace ba taka bace, ta Allah ce. Yurisu man yasha min ibadi, shi ke ba da ita ga wanda ya ga dama, wal aqibatu lil muttaqina. Ta yi min Muhammad, min Musailamatu rasulillah ila Muhammadir rasulillah. Sai annabi ya ce min Muhammadir rasulillah ila Musailamatul kazzab. Kai, an yi shakiya a duniyar na wallahi. Yanzu ƙananan shakiya ake yi, an yi manyan shaki. Wata mata ma da ta ci ta ƙoshi sai ce ita ma annabi ya ce, aka ce har da mata ta ce yo babu, aka ce akwai, ta ce to ni ma annabi ya ce. Amma ita da wuta yayi wuta sai ta tuba, ta zo ta musulunta, ta auri wani sahabi, ta koma ƙasar Sham, a can ta rasu. Wani shi ma Dulai Hatal Asadi, shi ma da ya ce shi annabi ne, da wuta ta wuta ya tuba, ya dawo lokacin Sayyidina Abubakar, ya fita yaƙi, ya je ya shahada a musulunci.
Dan da ya zauna a gari sai a dinga shine annabin ƙaryar nan. Jiga gida annabin ƙarya ka ce mun kaza, sai ce a to tunda haka ne bari kawai ta filin daga in shahada. Mutane suna ta bina da wannan kalmar. Sai je shahada. Tulaihatul Asadi. Amma al-Aswad al-Ansi filla kansa akai. Ya mutu kafiri. Haka nan Musailamatul Kazzab shi ma filla kansa akai. Dama su huɗu suka yi da'awa annabta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. As-Saja at-Tagalibiyya da Dulaihatul Asadi da Musailamatul Kazzab da kuma al-Aswad al-Ansi al-Yamani. Biyu aka kashe su kana kafirai, biyu suka tuba suka dawo musulunci, suka janye da'awar annabtar da suka yi, suka janye suka tuba. Kuma ga ba kashe su ba, aka bar su a musulunci tunda sun tuba. To shi ne yake cewa ma ya zalul mu'min, ba za ka gushe ba, yusabu fi waladi, ana jarabta ka da mutuwar yara, wa hamatihi, da masoya, ce babanka, babanka, kakakka, ya uwarka, shaƙiƙiyarka, kullum dai zaka ga ana ta rasuwa tana shafarka, ko a makota, ko a unguwa, ko a abokai. Ya dai ka ga an yi kwana biyu ba a wata mutuwa ta ɗan shafe ka kai tsaye ba, ko? Hatta yalqallah, haka gamu da Allah, walaysa lahu khati'atun, duk an kankare masa kurakurai. Wannan musifar ai dama amfaninta ta kankare mana zunubi. Shi sa Allah ba zai baka ka ji daɗi a duniya ba, komai arzikinka, komai kuɗinka, komai malanta, komai mulkinka. Sai ka je kusa da masu mulkin zaka san mulki ba daɗi gare shi ba. Sai ka zo cikin masu ilimi zaka san ilimi ba daɗi gare shi ba. Sai kana zaune da masu kuɗi, wallahi sai ka cika ƙwai su ba su sun ƙoshi ba. Sai kai bacci su ba su yi bacci ba. Sai kai sallah akan lokaci su ba su yi ba. Duk arzikin da zai hana ka cin abinci, ya hana ka shan magani, ya hana ka kula da iyalinka, ya hana ka yin sallah, ya hana ka bacci, ya hana ka hutu, ya zama azaba. Garin neman kuɗi ya hana ka bacci, baccin ya ɗauke. Da ka rufe ido sai ka ga dala. Da kai aka sai ka ji wata kwantena ta tashe ka, ta taho. An yi haka an riƙe wata kwantena sai ka firgice ka buga waya. Ya kwantenan nan tana ina? Ce ta Alaji tana na a bakin boda. Yaushe za ta shigo? Sai ka kana kwanta haka sai ka tuno kuma wata rumfa ka can da wasu kuɗi da ka ba wani ya juya. Sai a kawo abinci gaban ka har ya huce a zuwa ɗauki. Wata ta mun sai ta kawo abincin safe, ta kawo na rana ta tare da na safen ba a ci ba, ta kawo na rana ta tare da na dare ba a ci ba. Sai dai a ɗan ɗauki 'yan ƙwayoyi haka a watsa, irin na vitamin ɗin nan da waye a sha. Saboda zama a ci abincin ma sai da waya, ana loma ɗaya ana buga waya, ana loma ɗaya ana buga waya. To da an faɗi wata maganar mai cajin kai, shikenan sai kaga an saki cokalin, shikenan abincin ba zai ci ba. Bisa wata ta ce min, akara makalla, na auri mijina mai kuɗi ne, baya ban lokaci. Da shi a ƙarya kike yi, dama lokaci kika biyo, kuɗinsa kika biyo, kuma zai ba kuɗinsa ya baki lokaci. In ya baki lokaci kuɗin fa, an lokaci ke so ki tafi ƙauye, ki samu wanda ba shi da waya, ba shi da kowace waya, manomi ne a gona yake rayuwa. In ya isha ba inda za shi, in ya shigo ya baki lokaci sai an kira a salatu, ba mai kiransa ba mai nemansa. Amma ki zo ki samu mutum da kuɗinsa, yana juya kuɗinsa, yana lissafi da daddare da calculator, ko ki ce ya baki lokaci, to kuɗin kuma wane lokacin za a ba su? Ko ku kina ga zai baki lokaci kuɗinsa su lalace? Ke tsakaninki da Allah lokaci kika biyo? Amma ba lokaci kika nema ba. Lokaci ke so ki nema mai lokaci, ga su can a ƙauye. Lokaci ya musu yawa, a gindin tsamiya ake ƙarar da lokaci. A ƙara daga ga mata gaskiya, ana ga maza gaskiya. Ko lacce da ne wani ado tambaye ni wai ya auri masifaffiyar mace, nace congratulation. Ce eh malam, nace ƙwarai. Na gaya masa fa'idodi guda bakwai na masifaffiyar mace. Sai ka samu masifaffiyar mace akwai fa'ida. Nace daga ciki za ta saba maka da komawa ga Allah. Ko? Za ka yi yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wala quwwata illa billah. Ta taimaka ma harshen ka ya koma ga Allah. Wannan ko wannan fa'idar ka samu. Nace kuma irin masu jikin nan da ake cewa ka je kai gym, ka je kai slim, ai musifar ta kaɗai za ta ramar da kai. Ka samu fa'ida.
Ta fara maka musifa, sai ka ga wazaninka ya sauka, sai ka kilo 2 ya sauka, kilo 3 ya sauka, sai ka koma lafiya. Duk ta cire maka nauyin nan saboda musifarta. Ka gani? Wani ta koya ma tsayuwar dare da tsayuwar dare kada Allahu akbar, Allah ga ta nan, sami Allahu liman hamidahu. Za kuma ta taimaka maka a kasuwa. Za ga mutum yana fita da wuri, baya dawowa da wuri. In aikin gwamnati kake, za a samu cikakken lokaci a wajen aiki. Ran yi asuba mutum za ga ya fita, kuma zai dawo ba sai an rufe shago, an rufe kanti, an rufe ma'aikata. Shi ne na ƙarshen fitowa, saboda yana ya san me ya aje a gida. Sannan baya saba alƙawari, da kayi da ka ci sallama zai fito. Za ga yana kula da time. Allah Allah yake fita daga gidan, so yake ai sallama da shi. Ce ana kira na waje, ina zuwa, saboda musifa. A duk waɗannan fa'idodi ne za ka fa'i. Saboda haka juya wa mutane muke abin da yake gani ba daidai ba, sai mu juya masa shi inda zai amfana, sai a zauna lafiya. Ce kuma fa haka ne malam. Ce to ka gani. Walaysa lahu khati'a, mutum zai tashi ranar alkiyama babu sako tare da shi. Sai mu tsaya nan, mu tashi babul jami' fil hisbati, babun da ya tattaro wato bayani akan nan. Za ku ji kissa wani mutum mai ban al'ajabi wanda ya gamu da wata mata da yake tsananin ƙauna, sai Allah ya mata rasuwa. Malami ne, sai ya daina karantarwa. Ce kowa ya ɗauki littafin sai sanda dare ya masa. Ce me ya faru gafarta malami? Ya ce mai tausaya min a gida ta rasu, an daina karantarwa. Ya kulle makarantar, ya zamansa a gida, sai ya wuridi kawai ke da lazim. Ɗalibai su zo su gaji, su zauna, su zauna, a ce yau ba karatu. Zo da safe a ce ba karatu, zo da yamma, har kowa ya haƙura ma aka daina zuwa. Sai wata mata zo ta ce ni fa sai na ga malam. Aka ce malam ya daina fitowa. Ta ce to a gaya masa ni ba inda za ni sai ya fito. Aka ce kowa fa ya watse malam, amma ga wata mata ta ce wallahi ba inda za ta sai ta yi magana da kai. Ta ce to a ce ta shigo, ta kaɗai zan gani. Yana fushi yana zara ido. Ce malam fatawa gare ni. Ce me fatawaki? Ta ce biki za a yi, sai na je wajen ƙawata a maƙota ta ara min sarƙar gwal, na je biki. Ni kuma gaskiya da na sa sarƙa sai na ga ta min kyau, da na dawo sai na ƙi basu. Suka aiko ina sarƙar su, na ce a'a ina so. Na yi daidai? Ce haba baiwa Allah, mutane su baki aran sarƙa ki kwalliya, kuma yanzu sun nemi sarƙar su ki ce ba za ki ba su ba, ai ba a kyauta ba. Ta ce gafata malam ina fa son sarƙar nan kuma ta min kyau. Ce eh duk da haka ai ya kamata ki ba su a ba su ki musu godiya. Ta ce to kai ma haka, da Allah ya baka matan nan kaga ta maka, ka ji daɗin zama da ita, yanzu da Allah ya karɓa me ya kamata kai masa? Sai ce Sai ya ce a dawo makaranta, a dawo makaranta, ya huce ya sauka. To kissa za mu ji ta a nan gaba, ita ce za ta tashi a cikin wannan babin. To Allah ya ba mu sa'a.